Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanata Rufa'i Sani Hanga ya kai ziyara ga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a Abuja. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Fitaccen sanata daga jihar Kano, Sanata Rufa'i Sani Hanga, ya gari ziyara ga mai girma gwamnan jihar Alhaji Abba Kabir Yusuf a ofishinsa da ke Abuja. A yayin ziyarar, ɓangarorin biyun sun gudanar da tattaunawa mai ma'ana kan muhimman batutuwa da suka shafi jihar Kano da kuma ƙasa baki ɗaya. Tattaunawar ta mayar da hankali ne kan hanyoyin inganta ci gaba da bunƙasa harkokin gwamnati domin amfanin al'umma. A wani hannu kuma za ku ji kotun kolin Najeriya ta tabbatar da hukuncin ƙarshe na ƙwace wasu kadarori da kuma dala miliyan 2,045 da aka la'akanta da tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele, tare da mayar da su hannun gwamnatin tarayya. Hukuncin bai ɗaya da alkalin kotun suka yanke a ranar Juma'a, kotun ta soke hukuncin da kotun ɗaukar kara da ke Legas ta yanke, wadda ya rushe umarnin ƙwace kadarorin. Da wannan hukuncin, kotun koli ta tabbatar da cewa kadarorin da kuɗaɗe da ake dangantawa da Emefiele za su ci gaba da kasancewa mamallakin gwamnatin tarayya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.